Muna yi wa babban bakon maraba zuwa wannan aji namu mai girma, wato bakon ajinmu.
A yi mana takaitaccen bayani game da yadda malam ya fara da'awa da kuma majalisai da malam yake yi har zuwa yanzu.
Sannan muna so mu san a wanne gari aka haifi malam kuma a ina ya yi karatu.
Mai girma baƙonmu, me yasa idan za a yi manyan taruka a Kano yawanci kai ake gabatarwa?
Kullum mutum ya rinka tunanin bari in yi ƙirƙirar wani abun da babu shi.
Sannan ba koyarwa ba ita kaɗai, yadda za yi zamanto ka yi tasiri a jikin su ɗaliban naka har sun kwaikwayi wani abu na kirki a gurinka.
Sarki a sama, hakimai, daga sarki sai hakimai, daga hakimai sai dagatai, dagatai sai masu unguwanni. Haka tsarin sarauta yake.
Malam, a rayuwarka ta firamare akwai abin da baka iya mantawa ba, sannan akwai abokinka da har yanzu kuna tare da shi?
Kai ka zaɓi kai karatun technical ko a gida aka saka?
Kamun tambaya mai kyau, kamar ka san lalle akwai wata sura da ta taɓa bani wahala a lokacin nan, ita ce, amma alhamdulillah da ƙarshe, masha Allah.
Sa'an nan kuma sai ka nemi malami. A cikin bayanan da neman cin ku, ba wanda zai zama malami da kanshi inda zai buɗe littafi ya karanta ya ce zai fahimta, to shi ba malami ba ne.
Je India, mun je, na je New Delhi har na yi aiki wata 3 a gurin. Na zauna kuma na yi course, shi ma ba a saka ba.
Yanzu kuma muna da wasu hotuna da za mu nuna ma, muna so kaɗan mana ƙarin bayani a kansu.
Ba suna ba komai kaga, kuma ba abin da na karanta kenan ba, amma dai na gane waɗannan saboda suna kusa da juna, daga wannan sai wannan daga.
Kuma ya ban dama kar na yi rubutu, duk sanda nake son gan shi kawai in je in gan shi.
Allah ta'ala bai halicci wannan icen ba sai don albarka ga mutane, sai don mafita akan cututtuka da dama daga ciki.
Ramadan ya zo Ramadan, Ramadan watan Ƙur'an, mun sake haɗo a watan samun yardar Allah.